ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa ni'imominsa masu tarin yawa, wanda daga ciki akwai ni'imar haɗuwanmu a wannan waje. Sannan ina miƙa gaisuwa ta musamman ga ɗaya daga cikin jagororinmu, ababen alfaharinmu a wannan duniya tamu a yau, Fadilatu Al-Sheikh Al'allama Aminu Ibrahim Daurawa Abu Huzaifat Al-Kanawi hafizahullah, wanda har zuwa yanzu shine babban kwamanda na hukumar Hisba ta jihar Kano, kuma ɗaya daga cikin malamai na duniya. Sannan ina matuƙar jinjina da godiya da gaisuwa ta musamman ga shi wanda a sanadiyar yunƙuri da aikin da ya yi muka taru a yau, shine ɗan uwa amini masoyi attajiri kuma ɗalibin ilimi, Alhaji Ibrahim Abdullahi Ibzar hafizahullah, da shi da dukkan 'yan uwansa da suke taimaka masa wanda suke tare da shi, su Malam Ibrahim, Malam Murtala, Malam Abdulrahman da sauran 'yan uwa da suke tattare da shi bisa ƙauna da soyayya da girmamawa da suke wannan addini da kuma duk waɗanda suke da alaƙa da wannan addini. A lokaci guda ina jinjina da gaisuwa ga shugabancin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa reshen jihar Plateau, ƙarƙashin jagorancin shugaba Malam Isa Mangu, wanda bai samu halarta ba a yanzu kamar da nake gani. Sai shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka kuma ɗan majalisar shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Al'allama Khalid Usman Khalid, Makaman Ganye, sarkin malaman Kukur, ɗan masanin Izala, tare da dukkan waɗanda suke ɗauke da jagoranci cikin waɗanda suka yi murabus da waɗanda har yanzu suke kan jagoranci da ina ganin su daban-daban, shugaban ƙungiya na wannan yanki mai albarka Alhaji Isa Mai Gado, Alhaji Sani Mai Gado, Alhaji Ya'u Mai Gado, a gafarce ni, Alhaji Ya'u Mai Gado da kuma sauran 'yan majalisar zartarwa da kuma sauran manya-manyan jagorori da suke nan. Ina gaisuwa ta musamman ga ɗan uwa masoyi attajiri mai alkhairi ga addini da kuma makaranta Alƙur'ani mai girma, kuma ɗaya daga cikin jagororin al'umma, Gwani Muhammad Ɗan London, a tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar wannan yanki, kuma ajiyar Narkuta, gami da gamawa garkuwan gwanayen Alƙur'ani mai girma, tare da manya-manyan malamai da yayyanmu su Abu Ruqayya, su Sheikh Malam Ismail da sauran manya-manyan malaman da ina ganin su da attajirai waɗanda ambatan sunansu shi ma lakca ce mai zaman kanta. Wayannan suna da kima a cikin zuciyata, Bayan na gaida mutane, wajibi ne kuma in sake gaishe su a karo na biyu, kuma in nuna farin ciki na na haɗuwa da su, tare kuma da taka tsantsan na gabatar da lacca ta ilimi a gabansu. An yi wa laccar nan matashiya wanda ga ta nan a rubuce cewa mahimmancin ko kuma haƙuri a lokacin kunci na rayuwa. Na komawa ga Allah a lokacin tsanani. Komawa ga Allah a lokacin tsanani. To, na san abin da ake nufi shine irin tsananin da a yau muka tsinci kanmu a ciki, wanda idan za a yi fashin baki akan tsananin domin a sanya ya kamata a koma zuwa ga Allah, za mu iya cewa babban abin da yake a kan gaba a cikin tsananin da muke ciki shine taɓarɓarewar jagoranci, wanda har kullum muna cikin wani yanayi da ake cewa rahimallahu nabbash al-awwal. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Duk lokacin da aka yi bankwana da wani tsari na jagoranci, in aka shiga wani tsarin sai kaga kamar ana mafarkin dama dai a koma tsarin baya, tare da cewa an gama la'anta tsarin bayan, an yi tofin alatsi ne da shi. Sannan daga cikin tsananin akwai rashin tabbas na rayuwa a kowane ɓangare na rayuwa, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren zamantakewa, ɓangaren tsaro. Sannan akwai ƙarancin abinci da kuma barazanar yunwa, wanda idan ta tsallake ka kai tsaye to ta shafe ka ta wasu ɓangarorin. Ba shaci faɗi ba, bincike na bin diddigi ya nuna alƙaluma masu matuƙar haɗari da suke nuna cewa nan da zuwa watan 8, wata mai kamawa, idan ba ɗau matakai masu tsauri ba, to wannan yanki namu, wannan ƙasa tamu za ta faɗa cikin yunwar da ba a taɓa zaton za a faɗa cikin ta. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya cece mu kamar yadda ya saba ceton bayansa. Tsanani ya haɗa da rashin tsaro, wanda yanzu haka akwai yankuna musamman a nan arewacin Najeriya, za ka iya samun ƙaramar hukuma ɗaya da ƙauyuka da garuruwa sama da 60 zuwa 100 gaba ɗaya an tashe su daga ƙauyukan, an hana su zama, banda ƙauyukan da suna zama amma babu yadda za a yi su iya fita neman abinci kuma su dawo lafiya ba tare da zillumi na wani abu zai iya faruwa ba. Ana bin mutane, tun ana tara mutane akan hanya, yanzu an wayi gari akan bi mutane har cikin gidajensu a sungume su a yi garkuwa da su, wanda inda ake sanya abubuwa masu fashewa su halakar da mutane su kuma halakar da kayan dukiya na mutane, wanda wani abu ne da baya buƙatar dogon bayani. Sannan daga cikin tsanani da muka shiga shine gurɓacewar tarbiyya, wanda a zamanin da ta kusa-kusa ba ta nesa ba, wanda mutum mai irin shekaru na ma ya riski lokacin, ko iskanci in ka ga yarinya ta yi to iyayenta ma sun yi, ko babarta ko babanta. To amma yanzu an wayi gari ga mala a kusa da ni inda zai buɗa mana waɗansu abubuwa na asraru, na abubuwan ban al'ajabi na gurɓacewar tarbiyya. Yanzu an wayi gari ba sai 'ya'yan lalatattu ne suke yin lalata, kuma ba sai 'yan iska ne ake samun su a harkar iskanci. Saboda haka yanzu idan ka haifi 'ya'ya sai dai kawai ka sallama al'amarin zuwa ga Allah, ka yi iyayenka. To wannan yana ɗaya daga cikin tsananin da na bayan mu su gan shi ba. Daga cikin tsananin da muke ciki akwai yawaitar cututtuka. A da ana maganar ciwon jeji ko daji, kansa, wataƙila sai dai kaga a gari ɗaya so ɗaya so biyu aka taɓa samun masu kansa. To amma yanzu tun ana kansa ta gaɓoɓi, yanzu an tafi kansa ta mama, wanda na tabbatar da ɗaiɗaikunmu ne wanda wata 'yar uwarsa ko a cikin unguwarsu ko a cikin danginsu ba a samu wacce ta kamu da irin wannan Sankara ɗin ba, ciwon jeji, kansa ta jini, kansa ta kaza, abinda da can ba a san da shi ba ma yanzu kuma ya bullo. Banda ƙananan cututtuka da suke ɓarkewa akai-akai, in an gama da cutar sankarau sai a faɗa cutar mura tsuntsaye, sai a faɗa cutar mura aladu, sai a faɗa cutar kwalara, amai da gudawa, sai a faɗa kuma ɓarkewar cutar zazzaɓin cizon sauro da sauransu, wanda a da sai an yi shekaru baka ji annoba ta ɓarke ba, amma yanzu an wayi gari a kowane lokaci zaka iya jin annoba ta ɓarke. Daga cikin tsananin da muke ciki na rayuwa shine matsi, shiddatul mu'na, duk abin da ka taɓa ba sauƙi. Man fetur ya yi tashin goron zabin da ba a taɓa tunani ba a wannan ƙasa mai albarka. Bayan nan ga ƙarancin kuɗi da suke kewayawa a hannun mutane. Mutumin da ka san shi shekara 5 da ba a daɗe ba yana iya ɗaukar nauyin sama da mutum 10, yanzu an waye gari yana roƙo, yana neman ya samu abin da zai ci. An tashi mutumin da zaka ga a ƙarƙashinsa tsakanin iyalansa da maƙwabtansa sama da mutum 50 suna cin abinci ta ƙarƙashinsa, amma yanzu an waye gari shi ma yana neman wanda zai goya shi. Mutanen da kake sani suna karyewa a harkar kasuwanci sun fi mutanen da suke samun arziki a harkar kasuwanci. A da idan kana ɗaukar albashi ₦200,000 ta ishe ka, wasu masu dogara da kai, amma yanzu kana ɗaukar ₦200,000 watakila ko sati 2 ba za su yi maka ba. Albarkar da ke cikin dukiyar ma gaba ɗaya ta tafi. Kuɗin ya zama ba zai iya maka cefane ba, ballantana ya sai maka kayan abinci. Wannan tsanani ne na rayuwa. Sannan ga ƙarancin albarkar kayan gona da annoba da take yawan afkawa gonaki, sai ka ga mutum an ce masa to lallai ya raba kafa tsakanin kasuwancinsa da noma, sai mutum ya narka kuɗinsa a gona, sai ka ga mutane kusan kaza an zo an ce musu wallahi bana an samu matsala. Kuma sai ka ga a ko'ina, a kowane gari ana samun irin wannan saɓanin a da. Sannan daga cikin tsananin da muke fuskanta na rayuwa shine kwararowar hamada da ɗumamar yanayi, wanda da yawa ba a cika tattauna irin waɗannan matsalolin a manabir na karanta ba. Amma yanzu haɗarin da muke fuskanta shine kusan wani yanki na Sahara a da, wani kaso mai tsoka bisa wani bincike da manazarta suka gabatar ga baki ɗaya, yanzu an ƙara samun sama da kaso 10% na a da Sahara ce da hamada, yanzu kuma inda yake kai a da ba haka ba, yanzu kuma ya zama haka. Kowa ya ga irin zafi na fitar hankali da aka fuskanta a wannan shekara. Abin yana fuskantar duniya ce take fuskantar yanayin, amma mu a nan inda muke muna da kaso mai tsoka na wannan. Ga sare bishiyoyi da ake yi ba a dasa wa'yansu, da haka shi yasa zaka ga a azumin bana akwai garuruwan da aka dinga samun mutuwa ma saboda tsananin zafi da ake fama da shi. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin tsanani na rayuwa. Idan kai ka tsira da kake Plateau, wataƙila ka tambayi wanda yake Adamawa da wanda yake Taraba, kana cikin abu mai sanyaya waje ma amma kana jin zafi. Wannan shi ma tsanani ne. Bayan nan mu a nan muna fuskantar rashin arziki na junanmu da rashin darajta mutane masu daraja. An waye gari mun shiga wani tsanani na rayuwa, ba mu da masu faɗa a ji, ba mu da su a ɓangaren jagoranci na sarautar gargajiya, ba mu da su a ɓangaren jagoranci na malinta, ba mu da su a ɓangaren jagoranci na siyasa, ba mu da su a ɓangaren jagoranci na zamantakewa. Yanzu ɗan ƙaramin ƙasƙantaccen mutum zai iya tasowa ya zagi duk wanda iga dama kuma ikwana lafiya. Wannan duk mai hankali ya san tsanani ne da a da ba a san da shi ba. Da mutum ɗaya sai kaga ya iya controlling ɗin al'umma gaba ɗaya, amma yanzu an waye gari ana cikin wannan yanayi na tsanani. Daga cikin tsananin da muke fuskanta akwai ƙarancin aurar da 'ya'ya mata da kuma yawan mace-macen aure. A da can in yarinya ta kai shekara 18, hankalin kowa a dangi ya tashi. Daga ƙauye ana tambaya, wance ku ta samu miji, wance ku ta samu miji. To na tabbatar da a dukkan nan da muke zaune da masu sauraron mu, in dai akwai mata a gidanku ɗaya, biyu, uku, to ba ka rasa 'yar shekara 25 ko maganar ma tunanin wanda zai aure ta ba a fara.
Yanzu an waye gari akwai yarinya 'yar shekara 40 ba ta da miji ba dalilinsa. Akwai 'yar shekara 30 ba mijin ba dalilinsa. Allah ne kaɗai ya san irin trauma, wato irin sadma da fargaba da wani yanayi da iyayenta suke faɗawa ciki. Wanda kuma kowa ya san ita unusa, rashin samun aurar da 'ya'ya na haifar da waɗansu matsaloli da yawa na rayuwa, social vices, cruel practices, immoral activities da sauransu, banda kuma psychological problems da suke iya faruwa. Sannan daga cikin tsananin da muke fuskanta a yau akwai yaɗuwa ta ha'inci da almundahana a kowane irin ɓangare na rayuwa. Karkace min wai a siyasa kawai, wannan a siyasa haddis wala haraj, amma har a harkokin gudanarwa na addini, a harkokin zamantakewa, an wayi gari in kai talaka ne to kana cikin haɗari na fuskantar ha'inci da almundahana, saboda ka kowa sauƙin a ha'ince ka ko ka gane ba yadda za ka. Duk inda Allah ya rufa maka asiri, kana da mashin, kana da mota, wataƙila in kai baka lalata ba, a wurin kai gyara sai a lalata maka. Za ka sa talakawa su yi maka noma a kan su samu abin da za su samu, amma ba za su yi maka noman tsakani da Allah ba illa ma dumta alaihim qa'im. Za ka sa talakawa su yi maka gini, ko ya ka ba da bai, yanzu nan za a ha'ince ka, a cutar da kai. Kasuwanci ha'inci, kana bara yaro, ubangidanka in ya samu dama ya ha'ince ka, yaron ma in ya samu dama ya ha'inci ubangidansa. An wayi gari ɗalibi yana ha'intar malaminsa, malamin ma aka samu gurɓatacce in ya samu dama ya ha'inci ɗalibansa. To don haka ha'inci ta ko'ina a wannan zamanin, duk wanda ya nutsi ya kalla ya san shi kansa ya taɓa zama victim na ha'inci a wannan zamani da almundahana. Jami'an tsaro su yi ha'inci, gurɓatattu a cikinsu, gurɓatattu a cikin jami'ai na shari'a, akan samu gurɓatattu a cikin alƙalai, akan samu gurɓatattu wa ma aksarahum a cikin yaran alƙalai. Alƙali zai ba da beli, amma a sanadiyar baka ba da na goro ba, belin ya tafi a banza kuma ba yadda ka iya. Marayu a mutu ba a ban musu abu bai taka kara ya karya ba, amma a samu azzalumai a cikin ma'aikatan shari'a sai sun karɓi nasu, watakila ma sai sun kwashi kasan da watakila su kansu magadan ba su ci irinsa. Hatta magani da za ka sha don ya warkar da kai a rashin lafiya, wani maganin sai an haɗa da gauraye da ha'inci. Kai hatta Islamic chemist za ka je ka nemi zuma, nagartacciyar zuma ko zaitun nagartacce, amma sai an haɗa maka shi in baka yi sa'a ba da wani abin da watakila aƙalla in bai cutar da kai ba zai maka magani, kai kuma ka sha da niyyar ya maka magani. Banda abin da ya shafi harkar cin hanci da rashawa, wadda ta shiga ko'ina a cikin al'amuranmu na rayuwa. Kowane ɓangare da ka sani, ba wani abu da ba za ka iya fitar da cin hanci da rashawa ba. To, ‘yan uwa, wayannan tsirarin abubuwan su ne suka haɗu suka ba da tsanani da ƙuncin rayuwar da muke ciki. Kuma na tabbatar da cewa dukkanmu ba ma musu akan cewa muna neman mafita ya zami. To shi ne aka tanadi wannan matashiya akan cewa komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala wajen lokacin da aka shiga cikin tsanani na rayuwa. To kafin mu tafi zuwa ga yadda ake koma zuwa ga Allah ɗin, ya kamata mu yi bayanin wani muhimmin abu, wanda shine komawa zuwa ga Allah ɓangare biyu. Akwai ɓangare na farko da ya ƙunshi ba da labari akan yadda aka koma zuwa ga Allah kuma aka samu mafita. Sannan kuma ɓangare na biyu akwai batun dabaru da hikimomi na komawa zuwa ga Allah, wanda a kansu ne za a umarci waɗanda suke rayuwa a yau su maƙalƙale waɗannan dabarun domin su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin in wani bai shafe ka ba a cikin waɗannan matsaloli da aka lissafa, to wani ya shafe ka. In kai talaka ne, in kai mai kuɗi ne, in kai ɗan birni ne, in kai ɗan ƙauye ne, in kai jagora ne, in kai wanda ake jagoranta ne.
In kana da wani ɓangare da kake jingina zuwa gare shi na siyasa ko na zamantakewa ko na rayuwa, sawa'un kai kake jagoranta ko kuma kai ake jagoranta, dole a cikin waɗannan abubuwan da muka lissafa, wanda akwai abubuwan da muka ƙyale kuma mu faɗa ba saboda lokaci, dole ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan suna fuskantar ka. To a dunkule, dama Allah ya kaddara wa ɗan adam ba zai yi rayuwa bai ɗaya ba. Rayuwar ɗan adam tsakanin farin ciki ne da kuma kishiyarsa, kamar yadda rayuwarsa tsakanin gabaki ɗaya samuwarsa tsakanin rayuwa ne da mutuwa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Wannan ita ce doka, abin da ake cewa law, natural law of existence ma, ba za mu ce life ba, da Allah subhanahu wataala ya gina samuwa a kanta. Babu da kuma akwai. Shi yasa masu hikima suke cewa thamaniyatun lil mar'i la budda an tura wa laysa li kulli al mar'i ghayru thamaniya: sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Abubuwa guda takwas, duk rayuwar ɗan adam tsakanin waɗannan abubuwa guda takwas ɗin ne. Sururun wa huznun, akwai lokacin farin ciki, akwai lokacin baƙin ciki. Wajtima'un wa furqatun, akwai lokacin haɗuwa da abubuwan so da mutanen da ake so, akwai lokacin rabuwa da abin da kake so, rabuwa da mutanen da kake so. Wajtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun, akwai lokacin kunci, akwai kuma lokacin yarwa. Thumma suqmun wa afiya, sannan akwai lokacin lafiya, akwai lokacin rashin lafiya. Allah bai yi alƙawari cewa rayuwar ɗan adam za ta tafi bai ɗaya ba. To kuma wannan ‘yan adam ɗin, tun daga kan abuna Adam alaihi salam har zuwa ƙarshen halitta, in dai ka zo cikin duniyar nan, to dole kana cikin jarabawa. Allah maɗaukakin sarki yake cewa tabarakal ladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa ne dan ya jarraba ku. Kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Mun rantse sai mun dinga jarraba ku. Jarrabawa shine a kai ka wani yanayi, a ɗauko ka a mai da kai wani yanayi. Allah ya ce ƙarshe iliminmu na sanin suwaye masu ƙoƙari da himma wajen riƙo da sababi na fita daga cikin jarabawar ya bayyana, duniya ta san mun san ko suwaye. Hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin, kuma za mu gane suwaye masu juriya, domin Allah ya tanaji sakamako kyakkyawa ga masu juriya. Wa nabluwa akhbarakum, sannan kuma rayuwarku gaba ɗaya sai mun dinga jarraba ta. Da haka duk wani ɗan adam sai ka ji tarihin jarabawa da yawa da ya shiga. To yanzu wani abubuwan duk da muka faɗa, mu fassara su a matsayin kunci na rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya jarraba annabawa da yawa, kuma ya ba mu labarin wasu daga cikin annabawan da ya jarraba da nau'o'i na jarrabawa iri daban-daban. Wasu nau'o'in sun shafi wani abu da muka faɗa a nan, wasu nau'o'in kuma saboda ƙazantarsu, dalilin faruwarsu, dalilin ƙazantar mutanen da suke rayuwa a wannan zamani, Allah ya tsarkake annabawa ga biransu, kamar lalacewar tarbiyya. Ba wani annabi da Allah ya taɓa jarrabarsa da gurɓacewar tarbiyya ko kuskure. In ka ji an yi bayanin wata matsala game da kuskure a haƙƙin wani annabi, to kuskure ne na lugha wanda ya ginu akan ɗaya daga cikin matakai uku na rayuwa, tsakanin abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba da wanda ya fi zama daidai. To a mataki na annabi, shi ba a yarje masa akan yayi daidai ban akwai abin da ya fi zama daidai. To lokacin da ya daidai, sai a ɗauke shi daga daidai ɗin, sai a mai da shi wanda ya fi zama daidai. Shi a haƙƙinsa yin hasanun bayan akwai ahsanu kuskure ne a haƙƙinsa, yayin da mu kuma a matsayinmu na gama gari, in kai hasanun ɗin ma yaban ka zaɓi, saboda ana cewa a hasanatul abrar Sayyi'atul muqarrabin. Mutanen da suke al-muqarrabuna a wajen Allah, to idan abraru suka yi aiki aka ce wannan hasana ce, to in muqarrabuna suka yi tsaya a daidai nan, to sai a ce musu sun yi kuskure. Amma ba wai ana kuskure ne na haƙiƙa ba, kuskure ne suri. Kawai Allah subhanahu wataala ke cewa fa'asa Adamu rabbahu fagawa, sai annabi Adam ya saba wa ubangijinsa. Fagawa, sai annabi Adam ya ɓace gaburan yin abin da shi ya fi zama daidai. Walaqad ahidna ila adama min qablu walam najid lahu azma. Ba wani fanasiya, walam najid lahu azma. Nisyan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, wanda mu kuma Allah subhanahu wataala ya ɗauke mana laifin nisyan ɗin. Amma da yake annabi Adam annabi ne, zai zama zakaran gwajin dafi, sai aka bar shi a haƙƙinsa a matsayin kuskure. Amma daga baya kuma sai Allah ya ɗaukaka darajarsa ta huce darajarsa a da kafin ya ci ganyen bishiya ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, sai zama darajarsa bayan tuba ta fi darajarsa kafin ya yi laifin ya tuba. Shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yake yawan maimaita wannan ka'ida cewa law lam takun at-taubatu ahabba al-a'mali ilayhi lamabtala bil-dhanbi aqrabul khalqi ilayhi. Ba dan tuba wata ibada ce da Allah ya fi son fiye da raguwar ibadu ba, to da Allah ba zai taɓa jarrabar mafiya kusanci zuwa gare shi a cikin bayansa da wani abin da sai sun tuba ba. To Allah ya jarrabi annabi Adam, ya fito da shi daga cikin aljanna. Kuma annabi Adam ya sha wahala bayan an fito da shi daga aljanna. Amma da annabi Adam aka fito da shi daga aljanna, sai ya koma zuwa ga ubangijinsa. Da ya koma zuwa ga ubangijinsa, sai Allah subhanahu wataala ya kyautata rayuwarsa. Kaga wannan jarabawa ce da kuma komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala da kuma sakamakon komawa zuwa ga Allah. Allah ya jarrabi annabi Nuhu da wahala da gwagwarmaya wajen kira zuwa ga Allah, da kuma gurɓatattun mutane da lalatattun shugabanni, wanda shi da kansa sai da ya koka akan wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Amma daga ƙarshe fada'a rabbahu, sai koma zuwa ga ubangijinsa, ya kira ubangijinsa, ya ce anni maghlubun fantasir, fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina, ay tajri bi a'yunina naraha, muna ganinta. Fa idza kunna naraha fa sanar'aha wa sanahfazaha. Tunda ko muna ganin ta, za mu kula da ita, mu kiyaye ta. Da haka annabi Nuhu ya koma zuwa ga Allah, Allah madaukakin sarki ya tsirar da shi. Annabi Nuhu ya gamu da azzaluman mutanen da har sai da suka yi da'awar kashe shi, suka yi da'awar za su kore shi, amma daga ƙarshe sai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Watul alaihim naba'a nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa'ala allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qdu ilayya fala tunzirun. Yace ku yi duk abin da za ku yi, kan ma ku ɗaga mun kafa. Amma daga ƙarshe Allah ya halakar da su. Allah ya ce sai muka tseratar da shi da waɗanda suka yi imani da shi, waɗanda suke tare da shi. Waja'alnahum khala'ifa, sai zanto muka sanya su su ne suka ci gaba da rayuwa a ban ƙasa. Wa gharqana alladhina kazzabu bi ayatina, muka halakar da su waɗancan mutanen da suka ƙaryata da ayoyin. To haka Allah ya ba mu labarin annabawa da yawa, amma ala sabilil misali lal hasr, Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim da kunci da ya shiga tsakaninsa da mutanensa, wanda ya fi kuncin da muke ciki a yanzu. Kuncin da Annabi Ibrahim ya shiga kunci ne na barazana da rayuwarsa, wanda duka dai bala'in da muke ciki bai wuce ƙarshe a salwantar da rayuwar tamu. Amma shi Annabi Ibrahim an ma riga an yi declaring ɗinsa, an sentence ɗinsa death. Qalu harriqu, ku ƙona shi, ƙarshen ƙuna kuma a kashe shi. Wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. Amma da ya koma zuwa ga Allah, kamar yadda ya tabbata ingantaccen hadisi, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya tattara ya koma zuwa ga Allah, Sai Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Sun nufi su kulla masa kaidi, amma sai ya zama su suka fi kowa taɓewa da asara, domin Annabi Ibrahim ya ci gaba da rayuwa, su kuma sun taɓe. Allah ya ba mu labarin Annabi Hudu da Annabi Salih. Allah ya ba mu labarin Annabi Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin Annabi Yunus da kuma Annabi Ayyub. Annabi Yunus Allah ya jarrabe shi da juyawar baya da mutanensa suka yi masa akan saƙon da ya zo zai isar musu. Amma da ya tattara ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala bayan ya fice daga garin, fa zanna allan naqdir alaihi fanada fi dhulumat, ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah subhanahu wataala ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa wannan addu'ar tasa. Allah ya fitar da shi daga cikin duhun kifi, falaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athuna fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa'amanu famatta'nahum ila hin fa'amanu bihi famatta'nahum ila hin. To kaga Allah ya tsiratar da shi saɓani sakamakon wannan koma da ya zuwa ga Allah. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa wadhkur abdana ayyuba zal aidi innahu awwab. Ka ambaci bawan mu Ayyub, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta shi da ƙarfi wajen koma zuwa ga Allah da ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya masa. Yace domin shi mai komawa ne da al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da irin yadda Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ya koma zuwa ga Allah, bai koma zuwa ga ɗan adam ba. Rabbi anni massani ash-shaytanu bi nusubin wa azab. Ƙarshe Allah subhanahu wataala ya bashi makoma da mafita. To a haka idan muna ta kawo kissoshin annabawa suna da tarin yawa, amma wannan ya isa ya haska mana surar cewa annabawa sukan shiga kunci na rayuwa, wanda wani lokacin kuncin ma yakan zama barazana ne ga rayuwarsu gaba ɗaya. Amma in suka tattara suka koma da al'amarinsu zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai Allah subhanahu wataala ya tseratar da su. To idan muka koma shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya gamu da nau'o'i na jarrabawa da yawa na rayuwa. Abrazuha, wanda yake da alaka da wannan karatun namu, shine abin da ya zo a cikin hadisin Khabbab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, na matsanancin halin da manzala sama da sahabbai suka tsinci kansu, wanda a sakamakon wannan matsanancin halin akan hana musu abinci, akan hana su kwana a inda suke kwana. A gabansa za a iya kashe sahabbansa, don an kashe Sumayya da Yasir, iyayen Ammar bin Yasir, wanda tsananin ya sa har manzo Allah sallama sai da ya haƙura da wasu daga cikin sahabban nasa, ya tura su su yi hijira zuwa Habasha domin su samu sararawa ta rayuwa. An jefe shi, an zuba masa kashin dabbobi, wanda duka nau'i ne na ta'addanci a ina irin wannan lokacin. To amma duk da haka ya shiga cikin matsi na rayuwa, da rayuwa mai matuƙar kaushin da in ba mai haƙuri da koma zuwa ga Allah ba, ba kowa ne zai iya jure wannan rayuwa. Amma bai taɓa kokawa ba, bai taɓa yin wani abu da zai fusatar da Ubangiji ba, kai bai taɓa yin wani abu da zai nuna wa halitta cewa wani a cikin halitta ma ya zalunce ni ba, duk da cewa ya halatta fi haƙƙi ghairil anbiya ka nuna cewa an zalunce ka, amma manzo Allah sama kullum al'amarin sa yake komarwa zuwa ga Allah. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wala qad ra'aytuna ko wala qad ra'aytuni sabi'a sab'atin ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ina tunawa wata rana mu bakwai, hadda ni a ciki, hadda manzon Allah sama, muka zama mu bakwai, mun yi wata fita, ba abin da muke samu wanda za mu sa a cikinmu saboda tsabagen yunwa da rashi sai ganyen magarya. Nan ba an rawaito akwai mutanen da saboda tsabagen rashi har suna kwaɗanta ganyen dankali ba. To da ganyen dankali da ganyen magarya, wanne ne ya fi wahalar sawa a baka? Kai ka san ganyen magarya. Amma yake cewa malana ta'amun illa waraqul hubla ko alhabla.
Shine ganyen magarya mai bauri wanda yake ba shi da daɗin sawa a baka, amma in ba a sa wani abu a cikin ba za a iya halaka. Yake cewa hatta ya da'u ahaduna ma tada'u sha, saboda daɗewa ba ma samun abin da za mu ci, har sai da ta kai wani ɗaya daga cikin mu zaka ga in ya je bayan gida abin da yake fitarwa irin abin da awaki suke fitarwa. Saboda to abin da yake ci ɗin irin abincin da awakin suke ci, kuma kai ka san bayan da za a yi suna da abincin su yi wa kansu mugunta su ƙi su ci sai dan babu. Imam Bukhari ya rawaci hadisi ta hanyar Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Muhammad ibn Sirin yake cewa wata rana muna zaune a wajen Abu Huraira bayan Allah ya saukar da lutufinsa na rayuwa. Muna tare da shi, wa alaihi thawbani mumashshaqani min kattan. A lokacin Abu Huraira wai hatta kai yana iya riƙe hankici wanda aka rina shi na kaftani na yadi mai kyau. Kawai da an yi hira an yi hira, Abu Huraira in zai yi kaki sai ya buɗe wannan hankicin sai ya tofa. Shi kansa Abu Huraira sai abin ya bashi mamaki. Yace bakhin bakhin Abu Huraira ta yatabakhatu fi kattanin. Kai madalla da yanayin rayuwa da canji da aka samu. Wai Abu Huraira ne yau aka samu lokacin da yake iya kaki ya tofa a jikin shadda mai tsada haka, ganila rurnanniya kamar mu in yanzu ne, ko gezna mai kala ko buwa mai kala, wai ita ce ma har an yi ɗinki an rage, yanzu wai abin da ya rage ɗin ma da shi nake share gumi ko na kaki. Yace wala qad ra'aytu, ya ce da yawa ina tuna lokacin da wa ana la akhirru fi ma bayna minbari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila hujrati Aisha. Na rasa yadda zan yi, bala'in yayi bala'i, talaucin yayi talauci, zan zo in faɗi tsakanin ɗakin Nana Aisha da mimbarin manzo Allah. Na san dai duk tsiya duk arziki in an ɗau lokaci manzo Allah zai fito. Abinda Bahaushe yake faɗa, an fahimci abin da nake so in ce, astaghfirullah. Duk arziki manzo Allah dai zai fito, in ya fito kuma zai ci karo da ni. To kuma akwai masu zuwa roƙo ko tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu, su ma in sun nufo manzo Allah za su ganni. Yace to in na faɗi fa yaji ulja'i fa yad'u rijlahu ala unuqi, sai mutun ya zo in zai wuce ma bai damu da sai ya karkatar da ni ba, zai iya taka ni a wuya na ya wuce. Suna zaton haukacewa ne, ce wallahi ba hauka ba ne, yunwa ce. Kaga dai duk yunwarka da talaucinka, tunda duk bala'in da muke dai akan yunwa ne, to sahabbai sun shiga yunwar da take ta fita mu. Ƙarfin imani ne ya hana su faɗuwa su mutu da kuma koma zuwa ga Allah. Imam Muslim ya rawaito hadisi ta hanyar An-Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Ibn Sa'ad al-Ansari al-Khazraji, shine yake cewa da su Simak ibn Harb, ɗaya daga cikin tabi'i, ya ce alastum fi ta'amin wa sharabin ma shi'tum, kuna hala kun samu abinci da nau'o'i na kayan sha irin yadda kuke so, zaka aika kasuwa a siyo maka irin abincin da kake so ka dafa, ba haka ba ne? Suka ce ƙwarai da gaske haka ne. Sai ke cewa to wallahi laqad ra'aytu nabiyyakum sallallahu alaihi wa sallama wa ma yajidu min ad-daqli ma yamla'u bihi batna. Yace wallahi na sha ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ƙoƙarin a samu masa gwalagwaji na dabino, irin rababban dabinan nan wanda in an je kasuwa ba masu kasuwa su ware shi su ce ba shi da amfani. In an je siyowa watakila za a tattaro shi ne a cikin tarkace, to talakawa sukan neme shi su ci. To manzo Allah sallallahu alaihi irin abin da talakawan suke nema ma wataran ba shi da halin da zai iya zuwa ya siyo saboda tsananin rayuwa. Yace ba so ɗaya ba na ga manzo Allah a cikin wannan yanayi. Kuma akwai hadisai da yawa da suke nuna maka tafsilin wannan qadiyyar da wannan kissa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzo Allah sallama da shi da mutanen gidansa tun da izo Madina ba su taɓa girka abinci na hatsi tsawon kwana 3 ba, yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, a kwana 3 a jere ba a taɓa yi ba a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma za su ma ba marwaci ba ne, ba a taɓa samun mai kyauta irinsa. Abin da yake zuwan masa na alkhairi baya isassa Ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na ihsani kuma ya rage wa iyalansa. Wanda duk aka turo, Allah ya turo masa na al'umma, an masa wahayi al'umma yake bawa. To Allah subhanahu wataala sai ya bashi dama ya zaɓi rayuwar da a cikinta akwai tsanani domin a gwada waɗanda za su zo su shiga cikin tsanani, in aka shiga tsanani ya za a yi. In kaga hankalin manzo Allah sama ya tashi, to yawanci wanne izo nema, saboda shi manzo Allah yana da ƙarfin imanin da zai iya jurewa, wani kuma zai iya halaka. Kamar yadda ya tabbata a cikin al-Mu'jam na Imam Tabarani, hadisin Wasilah ibn al-Asqa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya zo a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bi asani da tattaqawwa bi ba'dha. Wannan nassin hadisin Wasila, wanda yana ɗaya daga cikin Ahlus suffa, yake cewa akwai ranar da muka kai azumi, muna neman abin da za mu sha ruwa muka rasa. Muka buga, muka buga, dama mun saba in mun yi azumi idan lokacin shan ruwa ya sai mu fito, sai saba annabi suna su rarraba mu, wannan ya kai wancan gidansa, wannan ya kai wannan wancan, in muka sha ruwa da shi za mu yi sahur, shi kuma sai gobe. Yace to a ranar da muka kai azumi ba mu samu abin da za mu ci ba, haka muka haƙura, muka zauna a cikin yunwa, gari ya waye muka ci gaba da azumi, aka sake shan ruwa, mun rasa wanda zai ɗauke mu ya sake tafiya da mu gidansa. To mun kai yunwa ta kai inda ta kai. Sai a kwana na uku muna cikin tashin hankali, muka ga alama an sha ruwa, dare ya fara yi, ba a samu wanda zai ɗauke mu ba, sai muga ba za mu iya jurewa ba. Kuma kai ka san ba wai ruwa ce ta sa ba, wataƙila an shiga cikin ƙarancin abinci ne, kowa ta kansa yake. Ya ce sai suka ɗunguma suka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka gaya masa halin da suke ciki. Maza su sai ya tura a je wajen Aisha, a ce kuna da ɗan wani abu ne a gidan a kawo? Na shi ce wallahi in dai abin da mai rai wanda yake da hanta zai sa a baka ne babu. Maza Allah ya ce to a je wajen wanci, duka aka kewaye mata annabi sama ba wacce take da abin da za a ci. Kai ka san an yi rayuwa. Ana zuwa ga manzo Allah sama hankalinsa ya tashi, sai ya daga nan sai ce Allahumma inni as'aluka min fadlik wa rahmatika fa innahuma biyadika la yamlikuhuma ghayruk. Allah ina roƙonka falalarka da rahamarka, domin waɗannan biyun a hannunka suke, ba wanda ya ce ya mallaki falala da rahama sai kai. Yana sauke hannunsa sai ga wani bako ya shigo tinkis tinkis da tinkiya ga sashiya. Ya ce ya Rasulallah, an turo ne in ka maka ita kyauta. Sai manzon sama ya fara murmushi, ya ce haza fadlullah, to ga falala Allah ta sauka yanzu muka roƙa, wannan taziru rahmatahu, muna jiran rahamarsa. To kaga kenan ashe in aka shiga cikin tsanani ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya nuna mana komawa ake yi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Qatada ibn Di'amah ibn Qatada as-Sadusi, Allah ya ji kansa rama, yake cewa wata rana muna wajen Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. A lokacin hukun Anas dan Malik, lokacin Allah ya kawo arziki a rayuwa, an ɗan fara samun sauƙi. To khabbaza shine wanda yake masa mai masa girkin, mai masa gurasa, na nan a tsaye ƙa'im, gashi an kawo abinci. Sai na ana yake cewa to gashi a ku ci, a kulu, ku ci daga abincin da aka kawo muku. Fama a'lamu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama ra'a raghifan muraqqaqan hatta laqiqa Allah. Amma ba a iya sani na, tunda manzo Allah sama ya rayu har ya koma zuwa ga Allah, ba a taba kawo masa gurasa wacce sai da aka barza alkamar, aka surfa ta, aka bushe, aka wanke, aka daka, ta yi laushi da daɗi ba. A'a, sai dai kawai a haka ake bubbuga ta, saboda aka cire dusa an rage mata yawa, a haka ake murza ta a kawo a ci. Maza su ma bai sami irin abincin da kuka samu. Shi yasa manzo Allah sallama tun da shi da sahabbansa suka rayu a irin wannan tsananin da yanayin suka jure. Shi yasa yake cewa mal faqru akhsha alaykum, ku ba talauci nake ji muku tsoro ba. Ka dai san talauci da munin sa ko? Shi talaucin manzo Allah sallama yana neman tsari daga talauci, kamar yadda yake cikin hadisin Abu Bakar ta Nufai ibn al-Harith, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda ɗansa yake tambayar sa yake cewa kullun ta Allah da safe sai in ji ka faɗa su uku, da yamma sai in ji ka faɗa su uku, kana cewa Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant.
Allahumma inni a'udhuka min al-faqri, min al-kufri wal faqri, wa a'udhuka min adhab al-qabr, la ilaha illa anta. Kullun sai na ji ka faɗa su uku, wai me sirrin wannan addu'a ne? Yace wallahi, inji Nufai ibn al-Haris al-Thaqafi, Abubakar yace ni ma haka na ga manzo Allah sama kullun da safe yayi so uku, in mareci yayi so uku, wa ana uhibbu an astanna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga manzo Allah yana neman tsari daga me? Daga talauci. Yana neman tsari daga talauci da tsananin rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga shi, kamar yake cikin hadisi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara da a gare shi, a cikin addu'a farko da ake yi ta al-azkarus sabahi wal masa. Amma duk da haka ya ce mal faqru akhsha alayhi. Duk da cewa talauci zai nisanta ka da al'umma, wataƙila in talauci ya talauci ma iyalanka ma sai su iya canja maka fuska. Affan ibn Muslim as-Saffar siƙa ne, yana cikin rijalul kutubus sitta. Lokacin da aka yi fitan khalqil Qur'an, shi kadai Ma'mun yasa aka daga wa kafa. Da aka sa chief of staff yayi masa tambaya akan me ra'ayinsa game da khalqul Qur'an. Yace kana nufin alif lam mim kaza kaza ka in ce wannan halitta ne? A'udhu billah. Sai ce alaga ta wala an fa aiko da sakula an ce in baka fito ƙarara ka faɗa abin da ake faɗa ba a yanke albashin. Nawa ake bashi duk wata? Ana bashi 500. Kawai yanzu ka ce ana bashi miliyan 5 duk wata, ta ishe shi da shi da almajiransa da iyalansa. Kuɗi ne mai yawa. Sai yake cewa rizqi biyadillah, arziki na a hannun Allah yake. Dan kun yanke albashi shi ne, shi ba a kashe shi ba, ba a canza mai fuska ko yanke masa albashi. Da ya koma ya shiga cikin wani bakin talauci, Imam Zahabi ya kawo a cikin siyar, hatta iyalansa sai da suka guje shi. To talauci ba shi da daɗi. Ko me kake da shi in aka jarrabe ka da talauci ka shiga cikin tashin hankali. Fasahatu sahbani wa khattu ibn muqlatin wa hikmatu luqman wa iffatu maryamin idha ijtama'at fil mar'i wal mar'u muflisun wa nudi alayhi la yuba'u bi dirham. Yau in kai ne Sahaban ibn Wa'il wanda yafi kowa iya huɗu ba, yau in kai ne Ibn Muqlat wanda yafi kowa iya rubutu, yau in kai ne Luqmanu wanda yafi kowa hikima, yau in kai ne kake da kamewa irin tana na Maryam kat kenan ko wai baba guje ya shanye tawada. To in aka ce yau an jarrabe ka da talauci, in ba wasa ba wallahi duk inda kai gudun kaza. Yamshi al-faqir wa kullu shay'in diddahu wan nasu tughliqu dunahu abwabaha wa tarahu mamqutan wa laysa bimudhnibin wa yara al-adawata la yara asbabaha. Hatta al-kilabu idha ra'at rajulan al-ghina awat ilayhi wa harrakat adnabaha wa idha ra'at yawman faqiran mashiyan nabahat alayhi wa kasharat anyabaha. Talaka yana tafa, wato mutane, yamshi al-faqir kullu shay'in diddahu, yadda ka san komai ya tsane shi, duk inda ya je ba za a bar shi ya shiga ba. Masallaci ma yaga an mai da shi sahun baya, ka gan shi an tsane shi kuma ba laifi ba. Ya dinga ganin kiyayya daga ba kawai kuna zaune a unguwa ya ga wani ya daina maka magana, saboda kullun yana ganin ka haka ne kawai kai talaka. Wayar al'adawata la yara asbab, hatta karnuka an zo ga talaka ya ga suna masa haushi. Haka suke cewa ko ka tashi ka faɗi maganar gaskiya a ce ƙarya kake. Innal ghaniya wa in tahaddasa bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qalu, wa idha al faqir asaba qalu kulluhum akhta'ta ya hadha wa qulta dalala. In baka da shi kenan. To amma duk da haka manzo Allah sai ce mal faqru akhsha alaykum, ni ba talaucin na fi jiye muku tsoro ba. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa walakin akhsha an tubsata alaikum ad-dunya, ni arzikin ma nake jiyo muku tsoro, kama busitat ala man kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa wa mutanen da suka zo kafin, fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatkum. Akwai babi guda mai zaman kansa Wanda wannan ba mahallin tattaunawa sa ba ne, amma bushara gare mu cewa rayuwa za ta zo ta yi kyau bisa ga abin da manzo Allah sama ya faɗa. Za a zo lokacin da kana ganin kuɗin ana baka kana cewa baka so. To amma dan a nuna maka cewa halli ba shine a samun sauƙin rayuwa ba, hallin shine a samun yardar Allah. To a wannan lokacin kalilan ma ka samu wanda zai samu yardar Allah. Manzo Allah ya faɗa, yayi bayani a hadisansa wannan a lokacin da ake bayani akan alfitan ana kawo irin waɗannan hadisan. Ma yanzu muna so mu ji ya za mu koma zuwa ga Allah, ya kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya umarni zuwa ga koma zuwa ga Allah. To koma zuwa ga Allah na ɗaya ta hanyar roƙon Allah domin ya fitar da kai daga cikin halin da kake ciki. Saboda hatta zaɓi na rayuwa, manzo Allah sallallahu ya koyar da mu akan cewa mu tattara al'amarin mu zuwa ga Allah, domin Allah ne kaɗai yake da mafita. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu ya koya mana neman zaɓi a cikin al'amuran mu gaba ɗaya. Me neman zaɓi? Shine ka tattara lamarinka ka koma wa Allah. Me ya kamata in yi? Komai fa wasu sun zaci istikhara kawai sai matsala ta faru. Ba dole sai matsala ta faru. A kowane irin al'amari, fil umuri kulliha, hatta abin alkhairi, ka mayar wa da Allah, Allah ya zaɓar maka, saboda ka zama mai mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Ya ce manzo Allah ce in ɗayan ku ya nufi zai yi wani abu, to yayi alwala, ya kyautata alwalar, sannan ya salla raka'a biyu, sannan ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmik. Ya karanta addu'ar istikhara wanda a cikinta ta ƙunshi koma zuwa ga Allah subhanahu wataala a cikin al'amuran rayuwarmu gaba ɗaya. To kaga kenan wajibi ne a lokacin da waɗannan musibin suka tinkaro mu ko suka shafe mu ko suka shafi wasu daga cikin mu, to akwai buƙatar mu koma zuwa ga Allah domin Allah ya cece mu. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi bi sanadin hasan daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare shi. Al-Imam Ahmad ya rawaice shi ta hanyar Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, bi sanadin hasan shi. A ruwayar Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare shi, cewa duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a waje, to fa in zai tashi sai ya karanta yana cewa Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik. Allah, idan ka tashi raba jin tsoronka, to ka yankan mana jin tsoron da zai shiga tsakaninmu da saƙo. To wannan masifun da ake faɗa, ka komar da al'amarinka zuwa ga Allah, sai Allah ya tseratar da kai. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. Allah, yadda aqida ta gurɓace, ibada ta gurɓace, kowa ra'ayinsa ne yake birge shi. To Allah, in ka tashi raba da'arka, ka ba mu da'ar da idan muka yi riko da ita ba wani muka taimaka ba, a za mu isa har zuwa aljanna. Lokacin da tantance gaskiya take da wahala a irin wannan lokacin, to sai ka ce wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allah, mun sani akwai talauci, akwai rashin abinci, akwai rashin kuɗi, akwai barazanar karewar tattalin arziki. Ka samu kuɗi ma haraji kaɗai ya ishe ka, azababban haraji da zalunci. Baka da abin hawa, neman abin hawan da zai kai ka na haya ya ishe ka. Kana da shi, gyara ya ishe ka. Abubuwa da yawa sun ishe ka. To Allah, ka ba mu yaƙini da ilimi na saninka da sanin rayuwar da zai zama duk wata masifar duniya mu ba ita ce a gaban mu ba. Mai yayi tsada, Allah da ya ba mu kuɗi lokacin da yake da arha, kuma shine Allah a yau da gobe zai ci gaba da ba mu. Sahirat a'yunun wa namat uyunun fi umurin takunu aw la takunu, inna rabban kafaka ma kana bil amsi sayakfika fi gadin ma yakunu. Allah da jiya shi ya maka koji, to amma sai Allah ya baka yaqini. Wani ana cewa mai ya tsada ya aje abin hawan sa kenan, kuma shi bai daina kashe kuɗin ba, kuma shi bai ji daɗin abin hawan ba. Amma wanda Allah ya bashi yaqinin, shi kansa sai ya riga to ya aka yi ya fitar ya daga cikin matsalar. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya wa matti'na Allahumma bi absarina wa bi asma'ina wa absarina. Kaga an tawo maganar physical health kenan. Wannan an kawo ido da kunne saboda su ne Su ne umana'ul qalbi. Wannan fi ma ta'allaqu bi naqlil abin nan basariyat, wannan kuma sam'iyyat. Wa quwwatina, sai Allah ya kawo capacity, kuwar tattalin arziki, kuwar lafiya, kuwar tunani, kuwa ta faɗa aji, shauka kenan, sannan da kuma ƙarfi hatta ta lafiyar iyali. Shi yasa ba a ce wa quwwatana ba a cikin duka ruwayoyin, wa quwwatina, da dukkan wata dama da muke da ita da iyawa da iko. Ma abqaitana, tun daga yanzu har mu mutu. Allah, in ka ba mu kuɗi, kar ka kaddara cewa kuɗin su ƙare kafin mutuwar mu, su riga mu mutuwa. Kuma Allah, kar ka zare lafiyar da zaka hana mu jin daɗin kuɗin. In ka ba mu iko, kar ka karɓa ikon ka sa mu zama abin tausayi. In ka ba mu hankali, kar ka karɓe hankalin. Shine ma'ana wa quwwatina ma abqaitana waj'al hal warisa minna. Allah, ka sa mu ci gajiyar wannan damar da ka ba mu. To kaga sai ka tsallake duk wayannan musibin. Waj'al tha'arna ala man zalamna wansurna ala man adana. Sai ce wala taj'al musibatana fi dinina. Huna ahammu shay. Allah, duk jarabawar da zaka yi mana, mun yadda akwai jarabawar tattalin arziki, tsadar farashi, zalunci na azzalumai, amma duk Ubangiji kar a kai ta ta shiga addini ta yadda za mu rasa aqida, za mu rasa abin da zai kai mu aljanna. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina. Allah, muna cikin damuwa, kan mu tafi maka ya zama burin mu kawai kuɗi. Mun manta da aljanna, mun manta da kwanciyar kabari, mun manta da mutuwa, mun manta da kyakkyawar tarbiyya, mun manta da aqida, kuɗi kawai. To Allah, kakka sa duniya ta zama shine abin da yake zuciyar mu kawai. In an taba addini, aje a ta taba addini, amma da an taba duniya kuma ita ce a gaban mu. A'a. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alaina man la yakhafuka fina wala yarham. Kaga wannan koma zuwa ga Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana komawa zuwa ga Allah a kullun safiya da kullun maraice, kuma aka tattara lada mai tarin yawa wanda ba masa, shine mutuwa da imani. An ce in ka kiyaye wannan, to duk masifan nan da take faruwa, kai zaka mutu da imani. In kai da safe, to da yamma zaka mutu da imani. In kai da yamma, to zuwa har gari ya waye zaka mutu da imani. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, daga Shaddad ibn Aus Abu Ya'la, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mana gaba ɗaya kalmomin da ake neman gafara Allah da su, to ga shugaban su nan jagora, shine ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Allah, kai ne fa ubangiji na, kai ka haliccan, kuma Allah ka san rayuwa ba za ta yi ba sai an ci ka bani. Allah, kai ka kaddara ka ce in bauta maka, in ban bauta maka ba zan shiga aljanna ba, to Allah kai kaɗai zaka bani iko in bauta maka, ka bani. Shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Allah, wataƙila matsalolin nan akwai wani laifi na a ciki, to Allah ga na kawo kaina, ina neman tsari a wajenka daga sharrin abin da nake aikatawa. Abu laka bi ni'matika alayya, amma Allah ba butulci nake ba, na san ka bani ido, wasu ka ɗauke musu ido, ka bani test, wasu ka ɗauke musu test. Allah baka jarraban da HIV ba, Allah baka jarraban da hepatitis ba, Allah baka jarraban da iyayen da za su sa in bar gari saboda kunyar abun kunya ba. Akwai mutum da ake kama babarsa tana neman maza. In wani ne aka jarrabe shi da wannan, zai iya zama a cikin unguwa? Akwai wanda ƴaƴansa suka fanɗare suke shaye-shaye. Akwai wanda babansa yake zuwa yake roƙo, duk unguwa ana labarin cewa babansa yana nan yana maula. To kai duk Allah bai maka wannan ba, kawai ya sa dai tattalin arzikinka ne ya ɗanyi ƙasa, ko kuma masu roƙonka ne sun yi yawa, ko ka rasa wani abu da kake nema. To sai ka fito ka ce Allah abu laka bi ni'matika alayya, na fito ƙarar ina gaya maka Allah ba wai na rena ba, na san kayi min ni'imomi. Wa abu bi dhanbi, Allah kuma ina ga na sani cewa akwai abin da watakila laifina ne ya hana in samu. Allah na fito na kawo kaina, na san nayi wannan zunubin, faghfirli, Allah ka gafarta mini sai ka ban abin da nake so. Inna la yaghfiru dhunuba illa ant. Sai maza Allah ce to wanda duk yayi wannan da safe, to in ya mutu a yamma to zai mutu da imani, wanda ya ta da yamma kuma in ya mutu zuwa safiya zai mutu da imani. Kaga wannan maza Allah ya gwada mana yadda za mu. Haka hadisi ya tabbata a cikin Musnad da Sunan Tirmidhi da Sunan Nasa'i Da Al-Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari da Mustadrak al-Hakim bi sanadin sahih aqarrahu alayhi adh-Dhahabi. Daga Abu Bakar Nufai ibn al-Harith, Allah ya ƙara yadda a gare shi aidan, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mu, yake cewa jama'a, idan mutum ya shiga cikin baƙin ciki da damuwa kamar halin da muke cikin nan yanzu, da'awatul makrub, in mutum ya shiga cikin damuwa da baƙin ciki, to ga abin da zai ce: Allahumma rahmataka arju. Kuma wannan hadisin ya zo a cikin hadisan Nana Fatima. Nana Fatima hadisai shida ne da ita a duniyar nan gaba ɗaya, wannan ne ɗaya daga cikin su. Ya koya mata da safe da ta dinga faɗa, ta kuma faɗa da yamma: Allahumma rahmataka arju. Allah, ba abin da yanzu na sa a gaba irin neman rahama. Wallahi malam, da za a yi maka lacca a rahama akan rahamar Allah, sai ka ji kamar ba ka iya tashi, sai ka ji kamar babu wani abu sunansa azaba ta faɗa nan ƙasa. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarafata aini. Allah, kakkabar ni da iyawata daidai da kiftawar ido. Wa aslih li sha'ani kullah. Allah, ina roƙonka duk wani al'amari na ka gyara min shi, duk wani al'amari na ka gyara min shi. Kaga wannan shi ma ka komar da al'amarinka zuwa ga Allah. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Al-Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Sahih ibn Hibban da Mustadrak al-Hakim bi sanadin sahihin aqarrahu alayhi al-Zahabi, daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata ran yazo ya samu manzo ya ce: "Ya Rasulullah, ina so ka koya min waɗansu kalmomi da zan dinga yi da safe, kuma in yi su da yamma, kuma in zan kwanta in yi shi." A ruwayar Abu Dawud kuma daga Abu Musa al-Ash'ari Abdullah bin Qais, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da lafazin cewa sahabbai ne suka yi ƙungiya suka zo da Annabi sallallahu alaihi suka roki manzo Allah ya koya musu, saboda kila sun shiga cikin wani yanayi ne da suke so su komar da al'amarin su zuwa ga Allah. To sai manzo Allah ya ce da Sayyidina Abubakar, kuma ya ce da sahabban nan: "Idan safiya ta yi, ku yi, kuma in yamma ta yi, ku yi, kuma in za ku kwanta ku yi, ku ce: Allahumma fatiras samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahadati, rabb kulli shay'in wa malikahu, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa sharakihi," a wata nuska kuma wa shirkihi, wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurruhu ila muslim, ko an aw ajurruhu ila muslim. Sahhat ar-riwayata. Kaga a cikin wannan shi ma in zaka fassara, saboda ba lokaci, zaka akwai tattara al'amarinka zuwa ga Allah, wanda wayannan matsalolin da aka faɗa, in akwai abin da kai ka janyo, to ka roƙi Allah, shi kuma Allah in dai ka roƙe shi zai baka. Abu na ƙarshe da zan kawo, an nuna mun cewa lokaci yayi, shine hadisi Abdullahi dan Umar, hadisi Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koya musu addu'ar da za su dinga yi a kullun ta Allah idan suka je za su kwanta. In sun je za su kwanta bacci, to su roƙi Allah subhanahu wata'ala domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare su daga cikin damuwa. Wanda wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Nasa'i bi sanadin sahih. Daga shi Abdullahi dan Amr dan As din yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna kalimatin, mazala sama yana koya mana kalimatin min al-faza'i nad'u bihinna inda an-nawm. Mazala ya ce kar ku kuskura ku yi bacci ba ku karanta wannan addu'a ba. Duk lokacin da wani abu ya tayar maka da hankali, screening za a yi na ma'aikata, a ɗaukan ma'aikata za a yi, a'a wani abu za ka kutsa ciki na rayuwa, zaɓe ne za ka shiga, a'a wani naka ne zai fuskanci wani abu, kana ka shiga cikin razana, hanya ce za ka bugu ba za kana da tafiya, a'a yanayin tattalin arzikin ne kake ganin wane ya talauce, wane ya talauce, kake neman Allah ya tashe ka kai ka faɗa ciki, a'a wani naka ne ba shi da lafiya, ta so ka akai a gaba, to ga mafita, kuma da al'amuranka zuwa ga Allah. In ka zo kwanciya bacci sai ka ce, mazala sama ya ce sai ka ce bismillah, a'udhu bi kalimatin lahi tammat, bismillah, a'udhu bi kalimatin lahi tammat. Allah, ina neman tsari, na biyo na taho wajenka. Me ya ɗauko ni a matsayin transportation?
Na biyo kalmomin nan naka cikakku wanda Allah ne kaɗai ya san ko me su. To su ne suka kawo ni gare ka ya Ubangiji. Min ghadabihi, Allah kar kai fushi da ni, domin Allah ya yi fushi da kai sai ya kore ka daga cikin bayansa. Ba haka Allah ya munafikai ba? Walau aradu al-khuruj la addu lahu uddatan walakin kariha Allahu bi'athahum fathabbatahum. Saboda Allah baya son su shiga aljanna, sai ya hana su tafiya yaki. To in Allah ya fushi da kai sai ya kore ka daga cikin bayansa. In Allah ya ga dama ya fushi da kai sai ka fita kasuwar baka samu ba. Amma ba wai duk wanda ya fita ne yake zuba fushi aka yi shi. Wani jarrabawa ce dan a tseratar da shi daga bala'in lahira, domin Allah ya ce mana da ba dan kan mutane su zama gaba ɗaya tambaɗaɗɗu ba da kowa ma mai kuɗi ne. Walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan ay ala al-kufri laj'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa madahira wa ma'arij 'alayha yadhharun wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'una wa zukhrufa. Da ba dan dukkan a kafirce ba da duk haka Allah zai mana. Sai Allah ya ce wa in kullun lamma mata'ul hayatid dunya. Ana jin daɗi ne na duniya, ko ba shi kuma zaka iya rayuwa. Saboda ko baka ci abinci ban Allah ya kaddara ga lokacin da zaka mutu, wallahi sai lokacin ya zaka mutu. Haka Shafi ya ce umtiri lu'lu'an sama'a sarandi wa fi dhi abar tukururu tibra ana in ishtu lastu u'damu khubzan wa idha mittu lastu u'damu qabra himmati himmatul muluki wa nafsi nafsu hurrin tara al-madallata kufra ana ma in qani'tu bil aishi yawman falimadha azuru zaidan wa amra. In dai na rayu to ba zan rasa abin da zan sa a ciki na ba, na sani. In kuwa ban sa ba to ba zan mutu saboda babu ba. To sai manzo Allah subhanahu yake cewa min ghadabihi wa iqabihi, Allah ina neman tsarin ka kakkai mun uquba. Domin in ka saba wa Allah in ya ga dama sai ya jarrabe ka da ƴaƴan da za su saba maka, ko ya jarrabe ka da shugabanci, ya jarrabe ka kuma da mutane marasa tarbiyya da da'a, ko kuma kai Allah ya jarrabe ka da shugaba mara tausayi, mara imani, mara hankali, mara tunani. To in Allah ya ga dama ya fushi da mutum kenan. To ka roki Allah kar ya fushi da kai. Wa sharri ibadihi, akwai abin da kuma wani hassada zai maka, wani jifan ka zai maka sihiri, wani kuma ainu zai maka da kambun baka, wani kuma da hannu zai sa ya cutar da kai, wani jami'in tsaro ne sai ya tsallake aikin da aka shata masa kawai ya nufi wani innocent domin ya cutar da shi. Wannan ba sharri ba ne? To wa sharri ibadihi, Allah ka tsare daga sharrin bayanka kai Allah. Wa min hamazati shayatin wa an yahdurun, Allah ina roƙonka ka raba ni daga zakuɗa ta shedan, ma'ana kakka ɗora shedan a kaina ya zo ya dinga sa ni in je in aikata saɓanka. Domin da yawa an kama mutanen da da ba sa laifi, amma rayuwa tana canjawa suka fada cikin yanayin laifi. Wani yana koma talaka sai ya koma kuma ya bijire wa Allah, wani kuma yana yin kuɗi sai ya koma ya bijire wa Allah, wani sanda yake yaro lafiya lau amma yana girma sai kuma shaidan ya zo masa. To ka roƙi Allah ka komar da al'amuranka zuwa ga Allah. Ƴan uwa, zan dakata a nan saboda lokaci, kuma akwai malamai na a nan da za su tofa albarkacin bakinsu. A ƙarshe ina kira zuwa ga mu baki ɗaya mu komar da al'amarinmu zuwa ga Allah. Na zaɓi waɗannan kalmomi ne saboda kusa-kusa suke da mu, kuma yawancinsu kullum muna yi. Abin da ya rage kawai mu jaddada niyyarmu domin mu samu damar isa zuwa ga Allah, domin in ka koma ɗin za ka isa. To sai mu roƙi Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya isar da mu. Muna roƙon Allah da kyawawan sunayensa da sifofinsa akan Allah ya yaye mana halin da muke ciki. Wannan taro da aka yi, muna tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa ya sanya a cikin mizanin ayyuka na shi wannan bawan Allah da ya gina wannan masallaci domin a bautawa Allah a ciki. Allah ya ji kan iyayensa da suka rasu, ya sanya su a cikin aljanna maɗaukakiya, kuma ya tsare shi, ya tsare zuriyarsa da ƴan uwansa da abokanansa da dukkan waɗanda muke tare a nan da dukkan masu sauraron mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya latsafa mana, Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa mana wannan matsanancin hali da muke ciki. Allah ya shirye mu, Allah ya shirye shugabanninmu, Allah ya raba mu da yin abin da za mu faɗa cikin fushin Allah subhanahu wataala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.